To fa, a karon farko Malam Aminu Daurawa ya caccaki shirin fim ɗin Labarina sakamakon yadda ake abin da bai dace ba a ciki, kamar yadda a yanzu haka a taron da aka yi na Hisba da 'yan Kannywood ya fito ya caccaki shirin fim ɗin Labarina ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko Malam Aminu Daurawa ya cicciki shirin fim ɗin Labarina, kamar yadda yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla za ka ji yadda ya cicciki shirin fim ɗin Labarina duba da abin da aka yi wanda bai dace ba, kuma ya kirawo Aminu Saira ya gaya mai a gyara abin da aka yi wanda bai dace ba, kamar yadda yanzu haka ya bayyana cewa duk wani abu da ake a masana'antar yana gani, haka zalika duk abin da ake bai dace ba za a fara ɗaukan mataki a kansa, kamar yadda yanzu haka ga bidiyon ka kalla domin za ka ji abin da Malam Aminu Daurawa ya bayyana a kan shirin fim ɗin Labarina ɗin.
Akwai fim ɗin da na taɓa kira wanda suka shirya, an fito da wani mutum Mahmud, amma yana ta baɗala. Mahmud sunan manzo Allah ne, kuma an sa mutum yana baɗala. Na ce to ku canza sunan. Wanda yake ɗaukan nauyin ake sa tashar, na kira shi, wani alhaji ne babban mai arziki, na ce dakatar da ɗaukan wannan fim ɗin da yake ake sawa, ga wata baɗala mun gani a ciki. Aka haɗa da wanda suka shirya fim ɗin, na ce yanzu dole ne ku yi ƙoƙari ku canza wannan sunan, ko ku ce wancan ya mutu sai ku canza wani, ko ku ce a yanzu an canza masa suna, amma Mahmud sunan manzo Allah, mutum yana baɗala ana sa masa sunan annabi, mu a gurin wannan ba daidai ba ne. To irin waɗannan abubuwa suna nan, wata ranka ga wani ya ja aya ya fassara ta ba daidai ba. Kamata ya ce akwai wanda in aya ce a nemi wanda ya sani a ja ayar daidai, ko kuma a ce wani ya yi fatawa, fatawan ma sai ka ji ta ba irin ta musulunci ba, kuma a cikin fim za ta fito, wanda ganin zai ɗauka sai je ya aiki da ita. To kun ga irin waɗannan abubuwa muke so mu haɗu da ku mu gyara, kuma ba nufin ko a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta wani ko a tozarta wani. Muna da hankali, muna da ilimin sa abin da muke yi, so muke mu haɗu da ku a gyara. Kuma
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda Malam Aminu Daurawa ya fito ya magana a kan sauran fina-finai da ake yi, kuma mutum zai jawo baƙi ya fassara, kamar yadda ya bayyana cewa akwai kuskure da yawa waɗanda ake aikatawa a fina-finan, inda a yanzu haka ya kiran 'yan Kannywood da kuma daraktoci domin a haɗa a gyara, mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun ji daɗin wannan maganar da Malam Aminu Daurawa ya yi, domin kuwa wannan babbar hujja ce da ya kawo. Haka zalika kuma ya kamata a ce 'yan Kannywood su gamsu da maganar da ya kuma su bi dukkan abin da ya kafa musu, domin kuwa a yanzu haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ba a ci mutuncin addinin musulunci ba a harkar fim. Haka zalika kuma yana ƙoƙarin gyarawa, domin kuwa duk wanda ya kalli fim ya ji cewa ya kalla domin ilimi da kuma ya gyaru ya kuma gane cewa abubuwan da wasu suke yi ba daidai ba ne ba. Amma a yanzu haka mafiya akasarin fina-finan maimakon mutum ya gyaru sai dai ya ƙara lalacewa. A yanzu haka kamar yadda ka kalli wannan bidiyon, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a dangane da wannan bayanin da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi, domin kuwa mafiya akasarin mutane da yawa a yanzu haka suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan bidiyon. Kai ma za mu so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin kuwa duk wani mutum idan ya tsaya ya saurara kuma ya ji abin da Malam Aminu Daurawa ya faɗa, dole sai ya tofa albarkacin bakinsa a kai. Haka zalika ya yi maganganu a kai. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.
Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.